Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Ƙarar kiɗa ne ke tashi a ɗaukacin harabar gidan, har wajen gate. Mami da ke sharar bacci sakamakon kanta da ke ciwo, firgigit ta tashi tare da yatsuna a kan fuskarta. Sakowa ƙasa ta yi ta ƙwala kiran Haule, da gudunta ta ƙaraso, "Mami gani, ina kiɗa ke tashi ne, kamar a kaina?" Mami, Anti Hajara ce ta kunna, je ki ce ta kashe, sai ka ce gidan rawa. Hajara ce ita da ƙawarta Sumi ke ɗirkar rawa. Haule ta shiga, "Anti, Mami ta ce a kashe kiɗan." Hajara ta ce, "Ke dalla tashi, an ƙi a kashe." Sumi ta ce, "Ke Hajara ba uwar mijinki ba ce?" "Na sani ai, ba sai kin faɗa ba, ni ban son sa ido." Mami na falo ido duk ya yi jajir saboda jin bacci. Haule ta ce, "Wai ta ce ba za ta kashe ba." Cikin fushi Mami ta sa hijab ɗinta ta yi fat ɗin nasu. Shiga ta ganin su ta yi zaune suna loda alale suna korawa da lemu, ga kiɗa na tashi. Mami ta ce, "Yanzu fi sabilillahi Hajara, sai ka ce gidan rawa, to bacci nake son yi." Ƙit ta kashe. Hajara ta tura baki gaba, "Haba Mami, gaskiya ba za a hana mu jin daɗin rayuwarmu ba." Kunnawa ta tashi ta yi. "To 'yar nema, ai na san dama ba za ki kashe ba. Ni ɗeban alalen ina ganin sa ya bani sha'awa." "Mami, na Binta ne ƙawata, yanzu za ta zo, sai dai ki yi haƙuri." Fita tai tana mai jin haushin Hajara. Zinatu da ke zaune tana tsala kwalliya za su biki, da yake ta gama idda ta yi kyau sosai. Sadiq yana zaune ya kalli Zee, "Amma Mom, Zee niƙab za ta sa ko?" Zee ta ce, "A kan me? Wallahi ba zan sa ba." Sadiq ya ce, "Ke ba kya tsoron 'yan gulma su ganki? Dama na ji ana ta gulmar ki wai aurenki ya mutu. Allah a kantin Ya'u na ji." Mom ta ce, "Kanta farau ne? Duk mai gulma to bai san ƙaddara ba. Oya ku tashi mu tafi." Haidar da ke ofis ɗinsa ya kifa kai da gwiwa sosai yake son tuno mafarkin da ya yi da Zina, amma kamar an yi ruwan sama an ɗauke, sam ya kasa tunowa. Mansur abokinsa ya shigo. Ya daɗe a kan Haidar bai sani ba sai da ya daki benci sannan ya ɗago tare da sakin wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Karɓar laptop ɗin Mansur ya yi, ganin hoton Zee a kai ya sa ya ce, "Haba Haidar, ka ɗau ƙaddarar rabuwarka da matarka daga Allah ne." "Na sani Mansur, amma soyayyar yarinyar kamar daɗa rura min ita ake. Kullum ƙoƙarin cire ta nake amma na kasa. Ga shi har ta fita idda, ina tsoron kar wani ya ɗauken ita. Kwanan nan ba na iya ci, ba na iya sha, ba na iya bacci saboda tunaninta. Abokina, ya zan yi? Ga shi na wa mahaifiyata biyayya na auri zaɓinta, amma sam ba na jin daɗin zama da yarinyar, duk da 'yar uwata ce." Kafaɗarsa Mansur ya dafa, "Ka yi haƙuri, komi ya yi zafi maganinsa Allah, kuma duk abin da zai sami mutum to dama a rubuce yake." "Haka ne, na gode abokina. Ok, dama wai spice na kawo ka ciki." A kasalance ya karɓa tamkar mai jin bacci. Wajen 5 Haidar na kan hanyar komawa gida, ga wata azababbiyar yunwa da yake ji. Shigarsa gidan tana zaune falon kaca-kaca, ga ta a gefe sai cin biskit da fiko juice take da ɗaurin ƙirji. Sallama ya ta kalle shi, "A'a ya Haidar." Kallon ta ya ɗaga mata hannu. Sam a tsarinsa bai son ya ga mace da ɗaurin ƙirji, amma ita ya lura ɗabi'arta ce. Shigewa ɗakinsa ya yi yayo wanka, ya fito, ya zauna dining, ya daɗe sannan ya kalle ta, "Ke ina abinci na?" "Ban girka ba." Tsaki ya tashi ya fice ɓangaren Mami ya shiga. Tana zaune suna hira da Haule. Ta ce, "A'a Haidar." "Mami, inda abinci a bani." "Matarka ba ta yi ba ne?" "Mami, ba ta yi ba, dama yarinyar malalaciya ce." "Ni kam Mami ki mata faɗa." Hannu ta ɗaga mai, "Saurara, ban son iya yi." Bum Hajara ta shigo, ta zarce kan kujera ta zauna. Haidar ya ce, "Hajara, je ki ɗeban abinci." A wulaƙance ta kalle shi ta basar. Mami ta ce, "Yau ai babu, sai dai ta girka wani." Kallon Hajara ta yi, "Ki girka wa mijinki ko taliya ce." "Mami, ba zan ba, haba an dame ni fa." Kawu ta ji mari. Haidar da ke tsaye yana huci, "Ba ki da kunya ko?
Mami ta ce, "To wa ya baka izinin dukanta?" Kuka take sosai. Mami da ke lallashinta ta ƙwace hannu. "Ki sake ni, dama da bi kika yi don ɗanki ya daken. To wallahi bashi ya ɗauka." "Haba Hajara, ni fa tamkar mahaifiyarki nake, amma kike min irin haka?" Tashi ta yi. "Ni kawai mami ban son sa ido." Ƙofar ta doko da ƙarfi sai da mami ta toshe kunnuwanta. A fusace Haidar yake yayin da ya ɗau motarsa ya tafi restaurant don cin abinci, yana mai tunawa da Zee da tuni ita ke bashi da kanta ma. Zee da ke zaune kusa da wata mata wajen gun biki da suka je, matar ta kalle ta. "Yarinya, amma sarƙar ki ta min kyau, ina kika saya?" Zee ta yi dariya, "Ni nake sayarwa ai." Matar ta ce, "Gaskiya ina so." Nan suka yi musayan lambobin waya kan matar za ta zo ta siya. Bayan sati ɗaya, hankalin Zee a kwance tana sana'arta, ta ma manta da ta taɓa aure. Sai dai soyayya Haidar na nan maƙale a ranta, kullum tana addu'ar zaɓin alheri. Samari kuwa sun mata ca, kullum ta fita sai ta samu masu sallama, amma sam ba ta kula su, a cewarta ba za ta kuma aure ba. A dalilin haka ya sa masifarta ta dawo. Kullum kaga fuskan nan tata a haɗe, ko ina za ta don kar a ce ma ana son ta. Gefe ɗaya gashi Haidar kullum ƙoƙon bararsa yake kawowa don Zee ta koma, gashi duk ya rame, sam baya jin daɗin zama da Hajara. Ita kanta mami wahala take sha a hannun Hajara. Kullum Haidar sai ya je gun Dad har da su kuka, yanzu tausayin Haidar Dad yake ji, saboda ya riga ya san irin tsananin son da Haidar ke wa 'yarsa, amma ya ce ba zai wa Zee dole ba sai in ta amince. Gashi kullum ya buga wayarta ba ta ɗauka, in ma ta ɗauka ɗin sai dai ta ce ka yi wa maminka biyayya ka rabu da ni. Ganin irin sintirin da Haidar ke masa a gun aiki don har an shaida shi a gun ya sa Dad ya yi wa Mom magana kan komawar Zee gidan Haidar. Samunta da zancen da Mom ta yi ya sa ta hau kuka ba za ta koma ba, saboda ba ta manta irin cin kashin da 'yan uwansa suka yi mata ba. Duk sanda take wa Haidar ta haƙura. Gashi yanzu sana'arta ta karɓu, kuɗi ta ko'ina samu take, sam Zee ba ta damu da kuɗin samari ba, ta ce dogaro da kai. Domin ita yanzu daɗin sana'arta take ji. Sai 'yan gulmar unguwarsu da ke gulmace-gulmace, musamman gidan Abu mai kitso. Jin da ta yi su Munai sun mata magana ya sa ta je ta yi wa Abu kashe. Mom ma ba ta san ta je ba, don in ta sani ba za ta bar ta ba. Haka Abu ta sama mata lafiya don ta san Zee ba ta ƙyalewa. Ganin maganar da Mom ta yi wa Zee na kome, ta ce ita kan ba za ta koma ba. Dalilin hakan ya sa aka fara maganar fara makarantarta. Ba da ɓata lokaci ba Dadi ya samo mata fam na polytechnic inda Munai da Anisa ke yi, duk sun wuce ta da aji ɗaya. Murna a gun Zee ba ta misaltuwa. Zina na zaune tana game a wayarta. Ƙaran message ya shigo, ta duba. "Dole ne na ci gaba da binki duk irin ƙiyayyar da kike nuna min. Your love always increase in my heart." Murmushi ta yi, tabbas Haidar ne. Ba ta yi reply ba. Ɗaga kai ta yi sama ta ce, "Haidar, ina son ka, ba ƙinka nake ba, amma maminka ba ta son zamana da kai, ka yi haƙuri." Sallamar su Munai ta ji, shigowarsu ya sa ta ɗan yi yaƙi. Bayan zamansu, Anisa ta dafa ta. "Ƙawas, mun zo baki haƙuri ne." Zee ta ɗago ta ce, "Me kuka yi min?" Munai ta ce, "Dalla can, na san ki farin sani. Kawai dai akan maganar da muka yi miki ran nan ne. Kin san mu naki ne, ko a gidan ma Abu sai da muka yi faɗa da Atine, ba ki fahimce mu ba ne. Ni kun san ba na riƙo, lokacin da aka yi min abu na tanka ya wuce a gona. Ni dama lokacin raina ne a ɓace." Anisa ta ce, "To yanzu dai komi ya wuce." Ta kalle su da murmushi, "Ai kun san ku nawa ne, ko mun yi faɗa sai mun shirya." Nan suka hau hira. Ƙir waya Anisa ta yi ƙara. Da murmushi ta ɗaga, "My one." Tsam ta tashi ta fita. Zee ta ce, "Kin san me Munai? Allah ban san ganin ma ana soyayya, sai na ji wani tuƙuƙi a raina. Na ga an ƙware ni da yawa, ba gaira ba dalili an raba ni da ruhina." Munai ta ce, "Sai haƙuri fa, kawai ki cire komi a ranki ki fuskanci rayuwa. Ba koyaushe ɗan adam yake dawwama abu ɗaya ba. Shi aure dan baki dace da uwar miji ta gari ba, gaba sai kiga Allah ya baki mai kirki. In kuma kuna tare da ita, Allah sai kiga ya shirya ta. Shi ya sa haƙuri yake babban jigo a rayuwarmu gaba ɗaya."
Zee ta ce haka ne, Allah ya yi mana mai kyau. Yauwa Zee, kin san me? Ni ya Ma'aruf ma ya ban saƙo na baki. Haɗa rai Zee ta yi, to me ke tafe da shi? Dariya Munai ta kin san dai zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Haka suka sha hirarsu, ganin mom ta dawo ya sa suka tafi. Tsaye Hajara take, sai jijjiga take tana kwaɗawa mai gadi kira. A fusace ta kalle shi, kai haba baba, me yasa ba za ka yi da jiki ba, ina sauri fa. Da gudu Haula ta fito, Anti Hajara, mami ba ta da lafiya, da ƙyar take nishi, ki zo mu kai ta asibiti. Tsaki tai, ke bar nan, yanzu fa ƙarfe 5, kin san ba zan ƙi zuwa biki ba, saboda haka sai ki sanya za ku yi. Fuhu ta shiga motar da ko wata ba ta yi da koya ba, kuma motar mamin ce. Fita ta yi, Haula ta koma gidan a guje. Hajiya da ke haki ta yi mata alamar da ta ɗauko mata maganinta. Rashin sanin gun ya sa Haula sai da ririri take. Ana haka sai ga Haidar ya shigo. Ganin halin da take ciki ya kwashe ta zuwa asibiti. Nan da nan aka yi treatment ɗinta, sai wajen dare sannan suka koma. Sai a lokacin ya kula da Hajara ba ta nan. Shi dai ya san bai ba ta izini ba, amma ta sa ƙafa ta fice. Tambayar Haula ya yi, ta gaya mai, cike da fushi ya tafi ɓangaren su. Wajen ƙarfe 8:30 sai ga Hajara ta danno hancin motarta. Haka ta fito riƙe da jaka ta yi ɓangaren su. Ƙas ƙas kake ji tana tauna cingom. Shigowarta falon ta saki wani ƙwan cingom, ji kake fos fos. A'a, ya Haidar, ashe kana zaune. Ke, wa ya baki izinin fita? Ni na bawa kaina, ta wani yatsa na fuska. Anya kuwa Hajara kin san me ya aure kuwa? Kwai ta kuma saki tos kake ji, ta galla mai harara, ban sani ba. Mari kake ji ta ko'ina, ya nuna ta da yatsa. Ba a yarinyar da ina magana tana min ƙwan gom ba, kin gane? Wallahi Hajara ina raga miki ne, don ke ‘yar uwata ce, don kuma mami. Ba wuya ta fara kuka. Eh, wani dare ne jemage bai gani ba, ai sai daren mutuwarsa. Idan kana ganin ban san aure ba, ka ce tsohuwarka ta koyan. Da gudu ta shige ɗaki ta kulle. Zama ya kan kujera ya dafa kai, wanda ya je yana sarawa tamkar zai tsage. Washe gari, Haidar ne gaban maman Hajara wajen ƙarfe 12 na rana. Duk ya rattafa mata abin da Hajara take yi. Cikin ɓacin rai ta ce, yanzu ita Hajara ɗin ke wannan ta'asar? To kar ka damu Haidar, tunda ta raina ita mamin ni zan zo da kaina na saɓa mata. Ka yi haƙuri, an jima ina nan tafe. Kuɗi ya aje mata, ya tashi ya tafi. Bayan awa 3, Hajara ce kwance kan kafet, mamanta na kan gado ta ce, yanzu Hajara abin da kike kin kyauta kenan? Kin san da yanda aka yi auren nan ba so yake ba. Mami ita ta shige gaba sai da ya aure ki, amma ita ke watsawa ƙasa a ido, to wallahi a hirɗinki ban yarda ba, ‘yar uwata ce, don haka ki mutunta ta. Wallahi duk ran da kika bari Haidar ya koro ki, to ba za ki samu kamar sa ba, Atu. Hajara ta ce, haba mama, ita mami ko me ake idanta a kai, ni kan ba na son haka. Lalle sai yanzu za ki ce haka, da ba da ke ake wa wata ba, to ita ba mutum ba ce, wallahi na yi da na sanin shige miki gaba kan auren nan. Ban san kin canza hali ba, ko da yake na ga aikin canza ƙawaye. Allah ya shirye ki, na dai gaya miki kar na ƙara jin wani abu saɓanin haka. A fusace ta ɗau jakarta ta fita. Hajara ta yi ƙwafa tare da haɗa rai, tana jin haushi. Wajen ƙarfe 8 na dare, Hajara ta shiga ɓangaren Mami. Mami ido ya yi zuru-zuru, ba koya jiki ta zauna ta hau danna waya. Mami ta ce, yanzu Hajara ban da lafiya tun jiya, ko ki zo ki duba ni? Haushin Mami take ji, kawai ta ce, ai gashi na zo yanzu kin ganni, ai na ga ma kin warke. Hajara kin canza hali. Ni fa Mami an takuran, haka ɗazu mama ta zo tana min faɗa. Tsaye ta tashi tana gyara ɗan kwalin kanta ta turo shi gaba. Haka kawai an ƙi a bari mutum ya sake shi da mijinsa. Haula da ke kicin tana aiki ta jinjina kai. Mami ta ce, to don uwa ki ɗan ba nawa ba ne, ai ni na haifi abuna. Hajara ta hanyar waje tana ƙunƙuni. To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Sai idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ni ɗauke da ci gaban labari.